Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Kuma sauraro, har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Nusaiba ta ce, "Hajiya, mu ma gobe za mu je gidan Anti Fa'iza. Kullum tana ta mitar ba ma zuwa." Inda nan Hajiya ta girgiza kai ta ce, To sarakan wayo, sarakan yawo, kin ji an buɗe ƙofar fita, wata za ta tafi Katsina, kuma shine ke kika tsiro da cewa za ku je gidan Anti Fa'iza ko? To duk ba ruwana, sai kun tambayi Alhaji, in ya bar ku sai ku tafi. Nusaiba ta ce, in dai Alhaji ne, in dai shi za mu tambaya, ai kamar mun je mun gama ne, bari ma ki gani. Kawai sai ta tashi ta haye sama. Hajiya ta ce, "Allah ya sa ya hana ku mu gatsiya." Gabaki ɗaya mu muka bushe da dariya. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari muka tashi da shirin zuwa Tal'udu gidan Anti Fa'iza, tare muka fice da Anti Nabila. Sai da aka fara sauke mu a Tal'udu sannan direban ya wuce da ita Katsina. Muna yin sallama ta taho da gudu ta rungume mu, ta ja mu zuwa falo. Bayan ta cika gabanmu da kayan ciye-ciye iri-iri ta zauna tana duban mu ta ce, "'Yan matan Hajiya, sai na kun ƙara girma, me Hajiyar take baku ne bayan tafiyar mu?" Mu duka muka kwashe da dariya. Nusaiba ta ce, "Abubuwa masu daɗi mana, wanda sanda kuna nan ba a baku." Anti Fa'iza ta dariya ta girgiza kai. "Lallai kam, ai na ga kun zama tamkar rainon Turawa. Lallai." Na ce, "Kai haba anti, ai ke ce ma kika dawo tamkar Balarabiya dan murjewa da kyau da kika yi. Mu kuma sai mu ce me yaya Habib yake baki cikin 'yan watanni 2 da kuka yi?" Ta ce, "Wato dai kin rama ko Suhaila, amma na yi mamakin zuwan ku, ko a waya ba ku sanar da ni ba. Cewa muka yi kawai sai dai ki gan mu, kya fi ɗokin ganin namu." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, na yi murna da ganin ku ƴan ƙanne na, dama ina cike da kewar gida." Haka dai muka yi wuni cikin hira, tare muka haɗu muna ta taya ta ‘yan aikace-aikace na abincin rana da zai dawo ya ci. Haka na zuba ido na koyi wani abinci mai suna shawarma, irin cimar Larabawa ce, ga lemuka kala-kala da ta haɗa masa. Wajen misalin ƙarfe 3 na rana sai gashi ya dawo, har da wani abokinsa, shi ma likita ne. Bayan mun sake wanka mun shirya kanmu kana muka fito gaishe da shi, yana ganin mu ya ce, "A a a a, lallai yau muna da manyan baƙi, sani sai ba ne da Suhaila." Muka gaishe su cikin raha da tsokana yake cewa, "Waɗannan ƙannan nawa, anya anya kuwa ba mun kusa karɓar sadakin ku ba?" Da sai bata ce, "Kai haba haba yaya Habib, har nawa muke da za a fara mana wani zancen aure? A bari dai mu samu kwalin digiri, ko ba haka ba?" Anti Faiza ta ce, "Ke rabu da shi, yana zolayar ku ne kawai, amma ai ya san tsarin Alhaji, kowa sai ya samu kwalinsa a hannu yake tsaurar da shi." Yaya Habib ya ce, "Waɗannan dai zan je in ba wa Alhaji shawara kawai a aurar da su." Ya faɗa haka yana dariya, abokinsa kuma ya sako mana baki cikin hirar tamu ya ce, "Wai dakta, ita waccan kurma ce?" Ya nuno ni da baki. Yaya Habib ya ce, "Muskili kafa mahaukaci ban haushi kenan. Marabarsu da kurma kaɗan ne gaskiya." Abokin nasa ya ce, "Kai haba, ga muskilanci ga kuma matsalar rashin ji, ni kuwa da za a ban dama, da na duba ta na ga inda matsalar take, ka san na karanci matsalar ji." Ga baki ɗaya falon aka kwashe da dariya ganin yadda ya ɗauki maganar da gaske, ya ce, "Au, wai dariya ma na baku, bari ku ga in fara gwajinta sai kun yi mamakin da za ta samu." Ya jiyo sosai yana duba na ya ce, "Ke kinga." Ya kira wani da ƙarfi ya hawa yi min maganar bebaye, yana nuna abin da yake nufi da hannu. Haba, me za a yi in ba dariya ba? Ban san sanda na kwashe da dariyar ba ni ma, shi ma sai ya hau dariya yana cewa, "Kun yarda cewa ni likitan kurame ne?" A zuciyata na ce, wannan mutumi akwai ban dariya, zai yi daɗin hira. Anti Faiza cikin dariya ta ce, "Wallahi na sara maka, ban taɓa ganin wanda ya sa Suhaila dariya haka ba." Ya ce, "Kinga, sai ku bani ita, yadda zan dinga sa muku ita dariya kullum kuma cikin nishaɗi. Ko ba haka ba ne Dr. Habib?" Yaya Habib ya ɗaga kai yana faɗa min, "Anya za su baka Suhaila kuwa?" Cikin mamaki Dr. Mu'azzam ya ce, "Me yasa? Dan me? Ko ba da kuɗin da za a bani ita?" Ya ce, "Wannan a wajensu duk mai sauƙi ne, in ka lura da ni ma talaka ne suka bani ‘yarsu. Sai dai kawai akwai wani sharaɗi da ake sawa duk wanda yake son Suhaila.
Sharaɗin kuwa shine zai kawo idanun zaki guda shida, hanjin sauro da kiyashi, za ka iya kawo su? Sannan kuma ana son fitsarin kura da na damisa, ga kuma haƙorin giwa guda uku sannan. Malam tsaya tsaya, haba, tsaya na haƙura, ba ma sai ka ƙarasa ba. Aka sake kwashewa da dariya, Yaya Habib garin dariya har faɗowa ma da kan kujera, yana dafe ciki don ƙeta, bayan ya tsagaita ce, haba namijin duniya, wannan duk ai ba wani abu ba ne gurin mai neman auren Suhaila. Ka san ku aƙalla wajen mutum 10 ne suka tafi neman waɗannan abubuwa? Cikin hanzari Dr. Mu'az ya katse shi, amma ba su dawo da rai ba ko? Cikin dariya Anti Fa'iza ta ce, to ka sani dakta ko kai ne gwarzon? Ai sai an gwada akan san na ƙwarai. Cikin murmushi Dr. Mu'azzam ya ce, sai an gwada dai akan san wanda ajalinsa ya zo ƙarshe. Ni dai na haƙura, Allah ka ba mai rabo sa'a. Ne nake son tara iyali da yawa, ai ba na je gurin neman ɗaya in ƙarar da raina ba. Haka kawai, Yaya Habib ya ce, ai ka ga mun rabu salin alin ba tare da ka ce mun hana ka ba. Dr. Mu'azzam ya ce, au, dama irin ta Bahaushe aka yi min, a ce ba za a bani ba ne kai tsaye, shine aka biyo min ta wata sigar kenan. To na gane wayanku, don haka na bar kama ƙafa a wajenku, na bi ta inda zan samu shiga da sauri. Sai dai kawai ku ji labarin har na aure ta kuma kuna gani, koya Suhaila? Na yi murmushi na sunkuyar da kaina, komai yayi dariya yake bani, tun da kallon da nake yi masa kenan na ɗan tsafta. Yaya Habib ya ce, na bar maka wuƙa da nama in dai na ga Suhaila ta yi na'am da soyayyarka. To lallai na tabbatar da kai ɗan Maiduguri ne, don haka tashi mu koma ofis, mun bar feshin suna jiran mu. Dr. Mu'azzam ya zaro ‘'yan dubu-dubu ya ce, Suhaila ga wannan tukwicin soyayya na ne, domin na ji Hausa suna cewa tukwicin soyayya kyauta, to yana fatan hakan zai shiga ranki. Na gode, na ce da shi a hankali, in ba lura ka yau da motsin bakina ba, ba za ka ce ni ce ne maganar ba. Amma shi na ga ya lura da cewa na yi masa, ya kuma ji daɗi, ya kuma zaro wasu ya bani sai ba. Ke kuma wannan na taya ni kamfen ne. Ita ma ta godiya suka fice yana cewa, Suhaila ki jiraye zuwa na, kuma da ƙarfi na zan zo gurin. Anti Faiza ta bi bayansa tana godiya tare da yi musu a dawo lafiya. Ba mu jima ba, muka shiga shirin gida saboda yamma ta yi Anti Faiza ta cika mu da kayan kwalliya. Ta koma har bakin gate tana jaddada mana cewa a kula da karatu, banda biye wa samari, mu kula sosai da yaudarar su. Muka amsa mata da babu komai, babu kuma abin da zai faru insha Allah. Za mu tsaya tsayin daka akan karatu, haka kuma muka rabu muna taimata godiya. Cikin satin bakin Misira suka sauka, nan fa gida ya shiga murnar ganin su. Ni kuma na rasa inda zan sa musu ta shida saboda jin daɗin ganinta. Anti Isra ta yi mana tsaraba ba ɗan kaɗan ba, akwati guda guda ta bamu. Ɗaki ɗaya aka ware mata kafin a share gidan nasu wanda za su koma a can, inda ya koma ɓangaren Yaya Fahad da ya bari. Hajiya ma ta ce da zamansa suka yi a nan, Yaya Umar ya gaya wa Anti Isra, ita ko murna ta yi da haka. Dan in sun tafi gandun albasa ma ita kaɗai za a bari a gidan kaɗaici ne zai dame ta. Don haka Hajiya ita dai ta sa Yaya Umar ya bar ta a nan ɗin. Hajiya ta amsa da cewa, ki yi ma shirin zaman ki a nan, in ya zo ko yarda ko kar ya yarda ma, ke dai kina nan. Don haka Hajiya ta kashe maganar. Washe gari muka shiga aikin gyaran ɓangaren Yaya Fahad, babu abin da yake yi illa ƙura. Muka wawwanke ban ɗakuna, ƙaton falo ne sai ɗakuna da kicin da ban ɗaki, don haka ba su da wata takura. A wadace komai yake a gurin. Bayan mun yi sallar magariba muka kwasar musu kayansu muka raka su ɓangaren su, sannan muka zube zaman hira. Anti Isra sai labarin Misira take bamu, yanayin al'adunsu da yadda addininsu ya rarrabu, inda take gaya mana cewar suna da riko da addinin Musulunci kuma ba sa wasa da al'adarsu, suna bin dokokin Allah. Sallamar da aka kwaɗa cikin falon ce ta sanadiyar katse mana labarin da take bamu, ta amsa sallamar tare da umarnin ya shigo. Ni kam tuni na ɗau muryar mai sallamar, wato Uncle Fahad ne, ya shigo yana murmushi tare da faɗin, Larabawan Masar sannunku da isowa ƙasarmu ta Najeriya. Cikin raha Anti Isra ta amsa, yawa baƙaƙen fata, ya aka ji da sauro? Ya kwashe da dariya ce, awu, tsiyar ma da zaki mana kenan? Ta ce, a'a tsiya ko gaskiya, ai duk sanda na ji zan zo Najeriya fargaba ta ɗaya ce, matsalar sauro. Amma dai tunda kika zo ai bai hau kanki ba balle ya kai miki cizo ko? Ta ce, wa ya faɗa maka? Ai ina ga cizon sauro a jikina ya kai 100 daga isowa ta zuwa yanzu.
Ya dariya yana girgiza kai ya ce, "A'a, matar yaya, ban san ki da ƙage da sharri ba." Da suka yi dariya, sannan an kulle shiga yi mata ya hanya. Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kuma amarya?" Ya murmushi yana shafa haɓar sai ce, "Amarya ai ga ki kam." Ta ce, "Ba na son yaudara irin ta maza da daɗin baki. Alhalin tuni ka yadda ni, tunda kai sabuwa me za ka yi da tsohuwa?" Ya riƙe baki ce, "Rufa min asiri, ai kalan matar farko ba a yarda ita ba. Domin Hausawa na ji suna cewa da tsohuwar zuma ake yin magani." Ta ce, "Wannan haka ne, amma banda mazan yanzu." Ya ce, "A dai dinga yi mana adalci, muna iyaka bakin ƙoƙarinmu. Wani ina ‘yar tawa ne, ni ban ganta ba." Ta ce, "To, ina ta ga ta kwanciya, tunda muka iso uwarta ta sungume ta, ta sa ta a baya." Ta juyo ta kalle ni inda muke zaune muna kallo. Ya karkatar da hankalinsa inda muke zaune, kwata-kwata ma shi bai san da zaman mu a falon ba. Ban yawo ne ba na ji ya doka uwar tsawa ce, "Ke, me haka zaki goye wannan budurwar ya a baya? Ko tsoron ciwon ƙirji ba kiya yi?" Anti Yusra ta ce, "Ba yadda ban yi da ita ba, amma ta iya, ita ko gajiya ma ba ta yi. Gashi ba a son goyo ga budurwa, ba shi da wani amfani." Ya kuma zaburowa, "What? Me yake haifarwa Yusra?" Ta ɗanyi dariya tana faɗin, "Wannan ba matsalar ka bace, ya dai danganta." Ayatan ya ɗago ma abin da take nufi, ya kuwa ko har inda muke ya zagayo ta bayana yana ƙoƙarin kwanto yarinyar. "Oya oya, maza maza kwanto ta, tunda ki baki san ciwon kanki ba. To ni na san naki, in goyon take so ni na goya ta mana, amma ni ba zan kuma lamuntar ganinki a goye da ita ba." Ya ƙarasa faɗa a daidai lokacin da na ƙarasa sako ta, ya karɓe ta, ya shimfiɗe ta a saman doguwar kujera. Anti Yusra tana ta dariya. "Ni fa ban gane inda ka dosa ba Fahad." Ya ce, "Za ki fahimta ne nan da ɗan wasu lokuta, amma don Allah kar ki kuma bata goyon yarinyar nan." Ta ce, "A a a iye, ka ji wani tsohon fi'ili kuma a gurin Fahad. Naga ita take ɗaukar yarinyar ta goya ko ni nake ɗaura mata ita a baya." Ya ce, "Haba haba Yusra, ai sai ki faɗa mata illar yin haka." Bayan ya fita ne suka rasa hirarsa, suke cewa yanzu abin nashi ma ya daina wata ƙumbiya ƙumbiya a gaban kowa ma yake yi. Da sai bace take yin wannan maganar, na zabura ne kanta da duka yana faɗin, "To uwar sa ido da gulma, Allah in biki daina shiga harkata ba, wata rana sai na ɓallaki." Gabaki ɗaya suka kwashe da dariya, ni kam har ga Allah raina ya ɓaci da abin da take faɗi. Amma sai na ga sun maida abin wasa, don haka ne ma sai na zumburi baki na bar musu ɗakin. Washe gari kuma sai gashi da takardunmu na makaranta domin sun fito, dukkaninmu babu wadda nata takardun ba su kyau ba. Nan muka shiga murna da ɗokin shiga jami'a. Fahad ya ce, "Ku bar wani ɗoki, domin ku akwai jarabawar jama gabanku domin cike karatun da kuke son ɗorawa." Na ce, "Haba uncle, yadda ne ko da WAEC ba su ba mu wahala ba, haka nan ma in Allah ya yarda za mu tsallake JAMB ɗin, kai dai kawai aikinka addu'a." Ya yi murmushi ya ce, "To Allah ya ba mu sa'a." "Amin uncle," da baki ɗayan mu muka ce da shi. Bayan wata ɗaya da fitowar takardunmu na sakandare, uncle ya samo mana JAMB, muka je muka zauna, amma fa mun sha wahala don tsarin JAMB daban yake da sauran jarrabawar da muka yi a baya. Haka dai muka zauna zaman jiran sakamakon jarrabawar tamu, wadda muka yi ta binta da addu'a. Kamar wasa kuma muka ji an sa ranar fitowar sakamakon JAMB, nan take muka shiga binciken yadda sakamakon namu zai kasance. Aiko nan muka shiga murna ganin yadda muka samu maki, kuma makin da muke buƙata. A makarantar university ta Tafawa Balewa, nan na samu gurbin karatuna, yayin da ita kuma Nusaiba ta samu a ABU Zaria. Nan take muka nufa Alhaji da maganar rijista, bayan ya gama jin bayanin ya ce, sai dai mu yi haƙuri, yanzu ana tsaka da yajin aiki, amma mu zama cikin shiri, da zarar an janye makarantar kawai za mu tafi. Ankul ko san bai so wannan tafiyar tamu ba, yakan ce karatun mace a gaban iyayenta ya fi kwanciyar hankali. Haka nan ya dinga yawaita ƙorafi akan tafiyar. Hajiya kam ta ce, addu'a ita ce kawai abin yi a duk inda naka yake, don haka ita ya kamata a dinga yi, ba wai ƙorafi ba. Da haka dai ta kashe bakinsa. Wajen misalin ƙarfe 5 na yamma na fito daga sashen Anti Yusra, muka yi kacibis da shi yana riƙe da hannun matarsa. Za su shiga wajen Anti Yusra. Na saki fuska sosai ina gaida Anti Salima, amma sai ta kicin kicin da rai tana amsawa a ciki ciki. Ankul ya wurgo min kallo ya ce, sai ina kika ci wannan ado haka? Ne wani gajeren murmushi ina kallon wani sashen ba inda na nufa ba. Na ce, ina tsammanin yin baƙo ne a wannan yammacin. Ya girgiza kai ya ce, oke, To babu damuwa, bari mu ƙarasa wajen Yusra, na kawo mata amarya ne su gaisa. Hakan yayi daidai, na ce da shi ina ƙoƙarin kauce musu. Ina ɗaki ina amsa wayar wata ƙawata, wato Aisha Bello Aisami, tare muka yi kandi da ita. Jininmu ya haɗu sosai da ita, akwai nutsuwa tare da ita. Ga ƙwalƙwalwa tamkar wacce ake buɗewa a zuba mata karatu a ciki. Mun shaƙu ainin da ranar kandi da kuka muka rabu da ita. Bayan mun gaisa take gaya min ta je ta karɓo sakamakonta, amma bata ji daɗin inda suka bata gurbin karatu ba. Nake cewa da ita, ki ce tafiyar mu ɗaya, ni ma kam baki ji haushin da na ji ba da na ga sun kai ni jami'ar Bauchi. Ta ce ai gwanda ke ma, ni fa jami'ar Ɗan Fodiyo da ke Sokoto suka bani. Na ce Sokoto yar uwata? Gaskiya kin yi nisa. Da ɗan yi tsaki tana faɗin, ai ina ga Abu yayi wani ƙoƙarin in dawo ko da Zaria ne ya fi min kusa. Ni ma na ce ni ma kwaɗayi na kenan in dawo kusa da sista ɗina Nusaiba. Kin san ita can suka bata, amma na ji daɗi da aka ce first UME ɗinsu tana da wahalar samu. Aisha ta ce ni kam ban ji daɗin wannan ba, kin san Abba aikinsu kenan, amma ki bari in dai mun yi maganar da shi zan neme ki a waya. To shikenan, a gaida min da mama. Ta kashe wayar. Ina lura tun da na soma wayar har na ƙare ankul kusan sau uku yana shigowa. Don haka ko da muka gama hirar sai na ƙi sauke wayar daga kunne na, ina ƙara ƙirƙirar wasu kalaman ina furtawa kawai don na cusa masa takaici. Wani zai nuna wa shi ya iya soyayya har da wani riƙo hannun matarsa a gabana. Wannan karan a fusace ya shigo ya tsaya ƙiƙam a kaina. Malama, ke fa nake jira, kika wani shanya mutane. Na yi banza da shi tamkar ban san Allah ya yi mutum a wajen ba. Na wani lankwashe murya ina cewa, duk yadda kace haka za a yi suwitina.
Taho biyu soyayya, na ce da ke amfana. Sanka ne sarki yau da ni balle shika. Soyayyar gaske kike min ko an sirka. Faɗan in ji da bakin ki ko na sha iska. Idan kuma bacci nake yi a yanzu na farka. Faɗan kalaman da an ji sa'a mini barka. Kula ki bani kunnen ki kar da a kure.
Dole a kalli salon soyayyar mu in an fara.
Babu yake cikin dubu idan har an jera.
Ba ta zama gurin da ba jini ita kasta. Ba ni biyar duka mai shirin ganin na shiga taska. Ba ni sakin jiki a ko'ina sai na ganka. Faɗin kalma ɗaya da za ta sa in sake fuska. Akan gaban da tabbacin za na ci duka. Bare na yau tunanin jiki na tsire.
Dole a kalli salon rawar mu in har an fara.
Babu ya kai cikin dubu idan har an jera. Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, a madadin shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa Assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani ga wata ya fi na.